ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 26 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 2 ga watan 11 shekara ta 2021. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan muna cikin abawabu salatu an Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To muna cikin babun da ya zo kan yin sallah a bayan sahu mutum shi kadai, wahdahu shi kadai. To mun karasa shi, akwai wata fa'ida da ya kamata mu dan karasa tukun, kamar yadda jiya na ce akwai karatun maganar in mutum ya zo zai iya jawo wani mutum dan shi ya haɗa sahu da shi ɗin. Malamai sun tattauna ta, bari mu dan tattauna a kai. Malai ya ce kadu khitulifa, an yi saɓani fi man lam yajid furjatan, ga wanda ya shigo masallaci bai samu wata ƴar kafa ba da zai karɗa da ya shiga, wala sa'atan fi saffi, bai sami yalwa ba a cikin sahu inda zai shiga, mallazi ya fa'alu, an yi saɓani me zai yi. Faƙila, waɗansu suka ce innahu yaqifu munfaridan, dole shi kaɗai ɗin nan dai zai tsaya, wala yajzibu ila nafsihi ahadan, kada ya jawo wani. Na jin wani ya yi tambayar jiya ko an gane ko a can baya na ce akwai karatun, kada ya ce zai jawo wani, li'annahu law jazaba ila nafsihi wahidan, malam ya ce domin da zai jawo wani mutum zuwa gare shi, to ai lafawwata alaihi fadilatu saffil awwali, ai ya cuci wannan mutumin, domin shi falalan nan ta sahun farko ba ta tsire ma ba, tunda ya riga kowa zuwa, ya zo da wuri, ya zo ya shiga sahun farko, an gane, kai kuma ka zo ka jawo shi, ka cuce shi ko baka cuce shi ba? Ka rasa masa me, an gane, samun falalar sahun farko. Wala auka al khalala fi saffi, kuma ka haifar da samun kafa a wannan sahun, domin da ka jawo wannan sahun ya cika, shi ma an bashi an samu khalal. In an ce khalal, an samu kafa, an samu wani guri wanda kuma babu kyau. Wa bi hadha qala Abu Tayyib at-Tabari, wannan shine abin da Abu Tayyib at-Tabari ya faɗa, ya ce wa hakahu an Malikin, ya ce haka Imam Malik ya faɗa, ya ce ba zai ba, ba za ka jawo wani ba, haka za ka tsaya kai kaɗai kana sauraron wani ya zo. Wa qala aksar ashabi Shafi'i, mafi yawan ɗaliban Shafi'i ga abin da suka ce, innahu yajzibu ila nafsihi wahidan, sai suka ce zai jawo wani ne zuwa kansa, kai wa yustahabbu lil majzubi, kuma an so ga wanda aka ja an yi sa'idahu ya bashi haɗin kai, kai da ya noke, in ji ɗaliban Imamu Shafi'i, a jawo ka kaki, a kai ma ka ba da haɗin kai. Wala farqa, kuma babu bambanci bayyana dakhil fi asna'i salati, ga wanda yana tsakiyar sallah ne, wala hadiri fi ibtida'iha, ko kuma wanda ya shigo ne, duk ba bambanci. An gane, ana tsakiyar sallah ne aka jawo ka, ko a yanzu yanzu nan ne wani ya zo farkon sallar ya jawo ka don ku, sun ce duk ba bambanci. Wa qad ruwiya, an rawaito an Ata'in, daga Ata'u, wa Ibrahim an-Nakhai, da Ibrahim an-Nakhai, ya ce anna dakhila ila salati, wanda ya shigo sallah, wasufufu qad istawat, sahu ya hadu, wattasalat, duk ta hadu, an dinke sahu babu wata kafa, ya juzu lahu, in ji waɗannan malaman suka ce ya halatta gare shi an ya jaziba ila nafsihi wahidan, ya jawo wani mutum, li yaquma ma'ahu, dan ya tsaya tare da shi. Wastaqabaha zalika Ahmadu wa Ishaqu, amma Imam Ahmad da Imam Ishaq sun ce ba daidai ba ne wannan, sun ce ba daidai ba ne, su ba su yadda ba. Wa karihahul Auza'i wa Malikun, babban malami al-Auza'i da Imam Malik sun ce makruhi ne, ba yadda ba. Wasadallal qa'iluna bil jawazi, wanda suka ce ya halatta nan sun kafa hujja ne bima rawahu Tabarani, da abin da Tabarani ya rawato fil Ausadi, a cikin Ausadi, wal Baihaqi, da Baihaqi, min hadisu Wabisata, ta hadisin nan da muka karanto a jiya dai na Wabisatu, Annahu qala annahu sallallahu alaihi wa sallama qala li rajulin, annabi ya faɗa ga wani mutum, salla da yayi salla khalfa safi, a bayan sahu, ayyuhal musalli, ya kai mai sallah, halla dakhalta fi safi, me yasa baka shiga sahu ba? Aw jaratta rajulan min as-safi, me yasa baka jawo wani daga cikin sahu ba ya lunku da kai? A idu salataka, tashi ka sake sallah. Wa fihi, amma a wannan ruwaya akwai as-Sariyu bin Isma'ila wa huwa matrukun. Wannan ruwaya bata inganta ban jimala. Ruwayar da muka faɗa a jiya ita ce ingantacce, babu batun cewa dan me baka jawo wani ba. Ko a ruwaya jiya an faɗa haka, to ita ce sahihiya. Wannan ruwayar akwai wani mutum wanda makaryaci ne, shine matarukun. An ce fihi rawin matarukun, yana wa al'umma ƙarya, hadisin sa da'ifun jiddan ne, ba za a ɗauka ba. Kuna gane karatun da kyau? Walahu tariqun akhar, wannan hadisi yana da ta hanya daban ma, ita ma dai akwai rauni din, in ji malam. Na fata an gane. Yace wala Abi Dauda, Abi Dauda ma ya kawo wata ruwaya, ita ma akwai ainihin wato mursala ce, ita ma rarrauna ce, inda yake cewa in ja a rajulun, idan wani mutum ya zo, falam yajid ahadan, bai samu wani mutum ba, fal yakhtalij ilaihi rajulan min as-safi, ya jawo wani daga cikin sahu, fal yaqum ma'ahu, ya tsaya tare da shi, fama azama ajral mukhtalaji, wanda aka jawo yana lada mai yawa. Wa kharaja Dabarani, amma durwa ya ce wahin, bata inganta ba. An gane wahin, in an ce wahin to da'ifi ya ce jiddan. Wa kharaja Dabarani, Ibrahim Dabarani ya fitar an Ibn Abbas bi isnadin qala la hafizu ala Hafiz Ibn Hajar ya ce wahin, ruwaya ce wahiya. In an ce ruwaya wahiya, a cikinta akwai ko dai wanda yake wa annabi ƙarya ko kuma wanda yake wa al'umma ƙarya. Dan Allah ana ganewa? Yace innan nabiyya annaba amara la'ati, ya umarci wanda ya shigo masallaci, wa qad tammat sufufu, sahu sun cika, an yaji taziba ilaihi rajulan, ya jawo wani mutum, yuqimuhu ila janbihi, da zai tsaya kusa da shi, kazafin naili, haka ya zo a cikin Nailul Awtar. Qala al-jami'u afallahu anhu, babban malami Muhammad al-Isubi ya ce a hadisul ihtilaji, kaga hadisan nan na cewa a jawo wani, da'ifatun jiddan. Kaji ko? Ya Allah kun ji? Kuna gane karatun? Yace da'ifi ne, da'ifai ne, duk hadisai ne da'ifai kuma jiddan. Duk inda ka ji an ce hadisi da'ifa jiddan, la tasluhu lil ihtijaj biha, ba sa halatta a kafa hujja da su. Dama dama an ce da'ifi ne, wataƙila ta wata hanyar ya inganta, amma da'ifin jiddan baya inganta ta wata hanyar. Dan Allah kuna ganewa? Duk inda ka ji an ce hadisi da'ifin jiddan, to wanda ya rawaito hadisin ko dai makaryaci ne, akwai makaryaci a cikin wanda yake annabi ƙarya, ko kuma matrukun ne wanda yake al'umma ƙarya, yana da rauni sosai, baya dagawa. Fala aula, me yafi cancanta kenan tunda hadisan nan ba su inganta ba, Allah ya khtalija ahadan, kada ya jawo wani. Kuna gane karatun aiko? Kada ya jawo wani. Bal yantaziru man yaji'u min al-khariji, ya saurara ya ga wa zai zo daga waje kawai. Fa yasiffu ma'ahu, sai ya sahu tare da shi. Fa in lam yajid zalika, in bai samu wanda ya zo ba, yana nan a tsaye, yana nan a tsaye, jaza an yi salliya wahdahu, ya halatta ya salla shi kadai. Lidarura, saboda lalurar da muka faɗa a jiya, duk mun yi bayanin ta. Lalurar da bai samu wani ba a nan jam'i ya saraya a kansa, sai ya sallasa shi kadai, domin in yi sallan nan ya bi wannan jam'in dai ba shi da sallah. Da Allah ana ganewa? Duk bayanin da muka taɓa yi kenan a jiya. Ya ce kamar yadda mun yi bayanin wannan fatanabba, wallahu ta'ala waliyut tawfiqi. An gama da karatun nan ko ba gama da shi ba? An gane? Jiya mun tattauna, wani ya yi tambaya, shin za a iya jawowa? Yanzu an ce ma ba za a iya jawowa ba. Me ya dalili? Da hadisan da kaji an ce a jawo ɗin nan duk gaba ɗaya yanzu gashi an kawo masu ba su inganta ba. An gane? Kuma ingancin inganci rashin inganci ne mummuna. An gane? Raunana ne, munanan rauni. Haka ake in an ji an ce da'ifun jiddan. Dan haka irin waɗannan hadisan ba aka hujja da su ba a yi. Saboda haka me mutum zai yi? Sai dai ka saurara Allah ya kawo wani. In bai kawo ba sai ka sallaka kai kaɗai. Mun gama da wannan babu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikumus salam.
Malam, na ce yanzu akwai wani abin da yake faruwa, za ga idan aka shigo masallaci akwai wanda ba sa son cika sahu. Wasu sai su taho da sauri sauri wai saboda kai ya rasa wannan raka'a, sai ka ga wani ya dama daga bakin ƙofa sai ga ya tada sallarsa.
Subhana.
Bai je ga sahun nan yana kallo bai cika ba, ba zai zaga ya je ya cika sahu ba.
Ina kallon sama. To hasbunallah.
Sai ga kawai ya tada sallar sai sauri sauri, sai ga kuma yana sallar To sai ga ya matso a hankali a hankali sai Wani ma kuma sai ya zaman sa a nan gurin.
Annabi ya hana. Yanzu wannan hadisin Abubakar ta kenan, kuma kaga can gaban bai cika ba.
Wanda ya zo sai
Wannan kuskure ne babba, mummunan zunubi ne ake yi. Hadisin Bakar ta kenan da ya zo ya samu an yi ruku'u, ya ruku'u, sannan ya dub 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 ya shiga cikin sahu. Annabi ya ce kada ka ƙara. A nan bai ce kai da ya sake sallah ba, saboda ai ya shiga sahu, ba ya tsaya shi kaɗai ne ba. An gane, da ya ruku'un sai dub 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 ya shiga, annabi ya ce wala ta'ud, kar ka ƙara. Kaga kenan babu kyau, ko ba haka ba ne? Idan ka zo yi ƙoƙari ka shiga cikin sahun tukun, sannan ka tada sallah. In ma baka samu ruku'un nan ba, alhamdulillah malam, ka samu jami'i dai. Ko da daga wannan raka'ar ba a samu ruku'un ba, an sallame, kana lada cikakke. Yanzu kenan mutum ya ce Allahu akbar a farkon sahu ya ruku'u, sannan ko an dago ya dub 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 ya shiga cikin sahun, ko yana ruku'un ya shiga sahun, babu kyau. Tunda annabi ya ce wala ta'ud, kawai dai bai ce ya sake sallah ba ne, saboda ai bai yi sallah shi kadai a bayan sahu ba. Duk nan malam abin da ya kawo kenan, ya dan yi dub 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 ya shiga ya haɗe cikin sahun. Dan Allah ana ganewa, masu yin irin waɗannan kuskure ne, rashin zuwa makaranta ne. Ina fata an gane ko. Fa ma adaraktum fasallu, duk inda ka dawo ka taho kana sauri, ba yadda ka taho kana gudu ba, ba yadda ka taho kana garaje ba, taho a nitse. Kana zuwa kana shiga masallaci aka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, annabi ya ce kana ladan jam'i cikakke, har sai da ya faɗa so uku. Kana ladan jam'i cikakke, kana ladan jam'i cikakke. To mun ka taho kana da niyya, kana da himma. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? To me na garaje? Kana zuwa sai ka tara suna yin tahiya, ka yi niyyar kabbara harama, ka kulla Allahu akbar, ka Allahu akbar, ka zauna kai tahiyan nan, kana ladan jami'i cikakke. Sallah ce baka samu ba, za ka tayi ka ci kota guda hudunka. Dan Allah ana ganewa? Saboda kuskure ne a daina yin wannan abubuwan, an hana. Annabi ya hana, babu kyau. Ana ganewa da kyau ko? Ka bar sahu bai cika ba, ka kera naka, haramun ne, zunubi ne babba. Ina fata an gane, manya-manyan zunubai kuma idan ka hada ka tafi ka tafi ka cike sahun, annabi ya ce Allah zai hada ka da gidan aljanna, Allah zai sada ka da rahmarsa. Man wasala saffa wasalahu Allah, wanda ya cika sahu ya haɗe sahu, Allah zai hada shi da rahmarsa, zai hada shi da arziki, zai hada shi da dukkan abin da dai kake sani na alkhairi. Domin nan ma'ami ne, man wasala saffa wasalahu Allah, haka ya ce zai sadar da shi da me? Sai ka ce da duk abin da ka sani na alkhairi. An gane? Kaga falalar kenan. Bai kamata ba ka tsaya, an gane, duk saurin da kake yi ƙoƙari ka shiga. An gane? Fama adaraktum fasallu, abin da duk kuka samu ku sallata, wa ma fatakum fa'atimmu, abin da ya tsere muku ku cika.
Malam, akwai masallatan juma'an mu za a ga ana bin inuwa sahu sahu, duk an yanyanke shi.
To Allah sauka. Duk da yana cikin wannan abin.
Wannan zancen na jiya, akwai babin laruri da ka faɗa, wanda in mutum ya zo zai jira, idan za a yi ta ƙarshe ka ga baka samu ba, ka shiga babin laruri.
Babin laru ya yi shi ma malamai sun faɗa haka.
Rushe shi yanzu?
A'a, ba rushe shi ba, ba rushe shi ba, yana nan. A waɗansu ne suka faɗa haka, wasu suka ce kai sallaka kai kadai. An gane? Shehul Islam yake cewa idan ya zama laluratan ɗin, kaga sallar za ta tsare, ka iya shiga. Ina fata an gane, shiga sallar kuma ba matsala. Ina fata an gane. Amma dai wanda suka ce kai sallar ka kai kadai, gaskiya sun fi hujja. An kiyaye da kyau ko? Domin nan ma sun ce wajibin nan ya sarai akan ka na me? Na sallah, na sallar jami'i. Sallar jami'i ba wajiba ba ce? To a nan wajen ka zo baka samu wanda zai zo ku haɗe ku yi sahu ba, shikenan wajibi ya sarai akan ka malam, kawai ka tada sallar ka wahdaka kai kadai. Ina fatan an gane. Ko kuma a'a, sai ka bi din kai kadai din, ka bi su din. Ina fatan an gane, duk shi ma yayi malam. Babu ma ja fi rajuli yusalli wa ma'ahu rajulun. To ga wani babun dai, ana nan dai a cikin abwabu salati. Ga wani babun, babun mutum ne, an gane, yayi sallah kuma wa ma'ahu rajulun, tare da shi da wani mutum, ya zai yi? Ya zai yi? A ina wannan mutumin? Kai ku biyu ne za ku yi sallah, ina wannan mutumin zai tsaya? Shi mutumin da zai bi ka sallah din shine ina zai sallah? حدثنا قتيبة قال حدثنا داود بن عبد الرحمن العطار عن عمرو بن دينار عن كريب مولى بن عباس عن ابن عباس، daga Kuraibu bararren bawan Ibn Abbas ne, an Ibn Abbas, daga Ibn Abbas, qala Ibn Abbas ya ce sallaitu ma'an nabiyyi, na yi sallah tare da annabi, zata lailatin, a wani dare. Hadisi ne dogo, nan takaita ma shi, Imam Bukhari da Imam Muslim duk sun kawo mana shi. Hadisin da ya je kwana gidan Maimunatu ne. Faƙumtu, sai na miƙe, an yasarihi, sai na tsaya a hagun ɗin annabi. Fa akhadha rasulullahi bi ra'si, sai annabi ya kama kaina, min wara'i, ba ta gabansa ba ne, ba a jawo shi, in ya jawo shi ta gabansa ya ratsa masa sallah.
An gane ko? Ba yana nan hagunsa ba, sai annabi ya haka. Akwai ruwa da ya ce kama kunnensa ya ma, sai ya kamo kunnensa haka, sai ya juyo shi haka ta bayansa, sai ya dawo da shi dama. In ya juyo da shi haka, ya kamo shi, ya dawo da shi ta gabansa, ya dawo da shi nan, ai ya ratsa masa sallah ko? Sai daga ya ce min wara'i kurin, sai na ji ya kamo ni, ya kama kunne na, ya kama. Wata ruwa ga da ya murde ma dan ya kiyaye karatun, sai ya jawo shi, sai ya dawo da shi. Faja'alani an yaminihi, sai ya ajiye ni, ya sanya ni a damansa. Yanzu mai hukunci kenan? Ku biyu za ku yi sallah, ga liman, ga wani mutum, to zai tsaya a damanka ne. Bari mu ƙara karanta mu kwalkwale ma ma'anar hadisin. An ibn Abbasin annahu qala, ya ce sallaitu ma'an nabi, na yi sallah tare da annabi, ai ba da ma tawadda'a, bayan annabi yayi alwala ne, wa tawadda'tu, ni ma na yi alwala. Malam ya ce domin wannan ruwaya takaitacciya ce, an gane ko? Imamul Bukhari da Imamu Muslim sun kwararo ta, dogon ruwaya ce, bari mu yi ta. Anna Abdullahi bin Abbasin akhbara, shi ya ba da labari, annahu bata lailatan, ya je ya kwana wani dare, inda Maimunata, a wajen Maimunatu, kanwar babarsa ce, zaujin nabi, matar annabi, wa hiya khalatuhu, kaji ba, kanwar babarsa ce. Fadda ja'atu, ya ce sai na kwanta fi ardil wisada, ame ake nan, an gane ard, in an ce ard a faɗi kenan, sai na kwanta a faɗin shi matashin. Wa taja rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwanta wa ahlahu, da iyalinsa, fi duliha, a tsayinta. Shi ya kwanta a nan, shi kuma annabi ya sa kansa nan, ita kuma ta sa kanta nan. Ashe ya halatta malam, a ɗaki za ku kwanta dan yaro balagagge wanda ya dan fara wayewa, duk ko da ke ba balagacin sosai ba, ya fara wayewa, mai maizi suka ce yana ɗakin yana kwance, ba laifi ba ne. Balantana idan da kuncin rayuwa. Dan Allah ana ganewa, ya halatta kamar da zaka ji. Ashe shi abin da ya kai shi malam, so yake je ya fahimci addini. Tsurkun addini ya tafi, kaji ba? Ba tsurku ya tafi na dan tsurku ba, tsurkun addini ya tafi, abu ne mai kyau malam. Kuna gane karatun da kyau? Fanama rasulullah, ya ce annabi yayi bacci, hattan tasafal lailu, har sai da dare ya raba, au qablahu, ko kuma dare bai raba ba, bi qalilin, da kadan, au ba'dahu, ko kuma yayin da dare ya raba, bi qalilin, da kadan, istayqadha rasulullah, sai annabi ya farka, fajalasa, ya zauna akan shimfidarsa, yamsahu nauma, yana share bacci, an waje yihi biye dihi. Haka ake yi duk sanda ka farka daga bacci, haka zaka ringa yi, sai ka ji nan da nan baccin ya tafi. Shine share bacci daga fuskarsa, haka ake yi, hannun dama ake sawa, sai ya haka akalla so uku, shikenan ka ji baccin ya tafi. Da Allah ana ganewa? Yace sun makara al ashara al ayatil khawatim min surati Ali Imrana, ya karanta ayoyin nan guda 10 na ƙarshen Ali Imrana, inna fi ikhtilafil layli wan nahari, la inna fi khalqis samawati wal ardi ko la ayatin li ulil albabi. To har zuwa ƙarshen, an gane, har zuwa ƙarshen surorin Ali Imrana, ayoyi ne guda 10, yana zaunan fa. Yasa ka ce ya halatta karanta Alqur'ani ko da baka yi alwala ba. An gane, yin alwala wannan sunna ce mai kyau, amma ka karanta alwala ne ba alwala ba matsala. Ayoyi guda 10 nan ba shi da alwala, yana zaune akan shimfiɗar sa ya karanta su. Wannan sunna ne, kai ma an ka tashi kiyamul laili kai. Sun maqama ila shannin mu'allaqatin, sannan sai ya tashi ya tafi zuwa wata salka wacce take rataye, buta. Buta to a lokacin ta fata ce suke yi, an gane, ane mata irin ainihin wato maratayi, sai a rataye ta, sai je ya ɗauko ta da ruwa a jiki. Fa tawadda minha, yayi alwala, fa hasana wudu'ahu, ya kyautata alwala, yayi alwala mai kyau. Sun maqama yusalli, sannan ya miƙe yana sallah. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce ni ma fa qumta, sai na miƙe. Ashe da mun shi fa bai bacci ba fa, tunda ya je bai bacci ba malam, so yake ga yadda annabi yake kiyamul laili. Fa sana'atu, ni ma na aikata misala ma sana'a, ma'ana ya tashi ya zauna din, shi ma ya share bacci daga idansa, an gane, har ya rinka miƙa ma, wai ya rinka nuna alamar cewa shi yayi bacci, kamar yadda ya ce a wata ruwayar, miƙa ya alamar kayi bacci ne, alhali shi ba bacci ba. Sun mazahabtu, ni ma na tafi ne alwala irin yadda yayi. Fa qumtu ila janbihi, sai na tsaya a kusa da shi, shine a hagun ɗinsa. Fa wada'a yadahu al-yumna ala ra'si, sai annabi ya sa hannunsa na dama a kaina, wa akhadha bi uzni al-yumna, ba haka na gaya muku ba, ya kama kunne na na dama, ya fituluha, ya murde ta, ya murde. Suka ce wannan hikima ce dan ya gane karatun. Fa salla, ine ya dawo da ni din, shine ruwaya, ya kama kunne na haka, an gane, ya murde, sannan sai ya jawo ni haka, ya dawo da ni ina, ya dawo da ni dama. Fa salla, annabi ya salla raka'a biyu, sannan ya ƙara yin raka'a biyu, sannan ya ƙara yin raka'a biyu.
Sannan ya ƙara yin raka'a biyu, sannan ya ƙara yin raka'a biyu, sun ma'autara, sannan ya wutiri. Na fata ana gane da kyau ko? Inda ya raka'a 13 kenan. Za ka ce raka'a 13, raka'a biyun farko ana kaddara ta salatul iftitahi. In ka irga anan, raka'ataini, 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 sun ma'autara, 13 kenan. Dama wata rawa ya ce yi salasa ashara raka'atin, amma ga su raka'a biyun farko sai ka ce salatul iftitahi, haka ake ce mata. Wato sallah ce raka'a biyu da ake don buɗe kiyamul lailinka, sauƙaƙan surori ake ja. An gane, ana kiransa sunna ne. In ka tayi kiyamul laili, fara da raka'a biyu salatul iftitahi, sai kuma ka ci ga bi sallama, bi sallama, bi sallama, bi sallama, bi sallama, kai wuturi da ɗaya. Nawa kenan? 11. To ita ce wannan din, raka'a biyun farko ana kiranta salatul iftitahi. Yace sun matsa ja'a, sai annabi yake shingida. Sun mata hul mu'azzinu, sai mai kiran sallah ya zo masa, Bilali kenan. Fa qama, sai ya miƙe, fa salla raka'ataini khafifataini, raka'ataini al-fajr kenan. Kuma nan sai ya salla raka'a bi khafifataini. Daman me? Fatiha da qul ya ayyuhal kafiruna ake ja a raka'a farko, da Fatiha da qul huwallahu raka'a biyu. Kaga raka'a ta biyu kaga za ta zama khafifataini. Kaga wani yana raka'atayn al-fajr ya daɗe a tsaye, ya daɗe, me yake karantawa? Ba sunna ba ne. Khafifataini ake yin su a tsayuwan ne, a ruku'un ne, a sujudin ne, taƙaitattu ake yi. Sun makaraja, sai annabi ya fita, fa salla asuba, ya salla asubahi. Kaji ruwa ai tana da tsayi na, to ita ce ruwayar Buhari da yawa ruwayan Muslim. Yace za ta lailatin, a wani dare, minan layali, daga dare, fa qumtu, sai na miƙe, an yasarihi, fi jihati yasarihi, a ɓangaren hagu na tsaya. Saboda me? Bai san inda ake tsayawa ba. Ai bai san idan zaka yi sallah da liman shi kare ba ina zaka tsaya, ai bai sani ba. An gane? Fa akaza Rasulullahi bi ra'si, sai annabi ya kama kaina, min wara'i, ta bayana, faj'alani, ya dawo da ni, an yaminihi, damansa. Fihi bayanun, wannan karatu kenan akwai bayanin anna mawqifal wahidi, mutum ɗaya, an yaminil imami, zai tsaya a daman liman ne. Wa alaihi jumhurul ulama'i, duk malamai sun taba kan wannan fatawar, akan wannan hadisi suka tafi, cewa in dai liman shi kaɗai ne da wani mutum shi kaɗai, to a daman liman za ka tsaya. In ka tsaya a haguninsa, akwai wanda suka ce sallama ba ta yi ba, kuma alamar baka zuwa makaranta. Sannan in ji malam ya ce inda ƙaulahu, faɗin annabi da ya ce an yaminihi, a damansa zai tsaya, to ya hata milil musawata, yana ɗaukar kafaɗa da kafaɗa za ku yi, daidai da daidai za ku yi. Wa huwa zahiru, yini zahirin maganar. Faja'alani an yaminihi, baka da ikon ka wani tawili. An gane, zahirin hadisin yana nunawa manna kafaɗar ka zaka a jikin liman, daidai da daidai za ku yi. An gane ko? Kuma yakan iya ɗaukar ɗan kaɗan, mutum ya ɗan yi gaba kaɗan ko ya ɗan yi baya kaɗan. Ina fata an gane ko? Amma da ya ce kumtu ila jambihi, ita ta nuna cewa babu zancen kai ɗan gaba kaɗan ko kai ɗan yi baya kaɗan, kamar yadda wasu daga cikin ɗaliban Imamu Shafi'i suka faɗa. Ina fata an gane, suka ce yustahabbu, an so, an ya kifa mamu dunahu qalilan. Za ga suna yi, wai sai mutum ya ɗan tsaya, ya ɗan matsa kusa da liman haka, ya ɗan yi baya da liman kaɗan. An gane, ba zai matso su haɗa kafaɗa da kafaɗa ba, sai ya ɗan yi baya kaɗan. Sai ka ga mutum biyu suna sallah, amma limamin ya ɗan matso kaɗan, shi ɗayan ya ɗan yi baya kaɗan. Wannan ba kana ba ne. An gane ko? Amma ɗaliban Imamu Shafi'i su suka faɗa haka, suka ce ya haka. Sai ƙala Shaukani, babban malami Imamu Shaukani, ya ce laisa alaihi dalilun fi ma alamu. Ai ya bincike na, ban ga dalili ba, ban ga dalilin ɗan matsawa kaɗan ba ko ɗan yin gaba kaɗan, liman ya ɗan yi gaba kaɗan, wai a matsayinsa fa su biyu. Kuna gane karatun? Liman ya ɗan yi gaba kaɗan, shi wannan ya ɗan yi baya kaɗan. In ji Imamu Shaukani, ya ce gaskiya wannan batu da wasu daga cikin ɗaliban Imamu Shafi'i suka faɗa, ban ga dalili ba. Ka gane, kamar yadda karatun yake nunawa, ila jambihi, da sai ya gaya mana, da Ibn Abbasin ya faɗa ya ce na ɗan matsa kaɗan ko ya ɗan yi baya da ni haka kaɗan, ka faɗa da ka faɗa za ku yi da kai da liman. Wannan shine abin da zahirin magana take nufi, wallahu ta'ala alamu. Malam ya ce hadisin nan ne Ibn Abbas muttafaqun alaihi, an hada kansa, Imam Bukhari da Imam Muslim sun rawaito shi. Hadisi ne kuma da suka kawo shi dogo, nan Imam Tirmidhi ya kawo mana shi takaitacce, ya tsaya akan mahallin karatunsa. Akwai ayyuma guda 17 da suka fitar da wannan hadisi. Ga kaɗan daga cikin fikin wannan hadisi. Fikin wannan hadisi, kamar yadda Imam Tirmidhi ne ya tarjamarsa, bayani ne akan kaifiyatu salatar rajul ma'a rajulin wahidin. Kaifiya ce ta idan mutum zai sallah tare da wani mutum shi kadai, wa huwa an yaquma an yaminihi, zai tsaya a damansa ne kawai.
Da Allah ana ganewa, sai dai an hakaito daga Ibnu Musayyib annahu yaqifu an yasarihi. Kaji fa babban malami, an gane, Sa'id ibn Musayyib ya ce a hagu zai tsaya, ya ce amma ba za a bi shi ba, ba kuma a bi shi ba. Dan Allah kuna ganewa, saboda me? Ya ce saboda ya saba waɗannan hadisai ma manya manya, an gane, sahihai, ya saba musu. An rawaito daga Imamun Nakhai shi ma annahu yaqifu wara'ahu, shi ma cewa yi wai zai tsaya a bayansa ila an yuridu al-imama an yarka'a, har yayin da liman ya kawai zai ruku'u, wai he ya matso to kusa da shi. Ina fata an gane, idan wani bai zo ba, wai a baya zai tsaya, inji Imamun Nakhai. Sai ya ce zai tsaya a bayansa har sai wani ya zo, in bai zo ba ne zai yi ruku'u, dab da zai ruku'u sai ya matso ya jono da shi. Ya ce shi ma wannan hadisin na babun yuraddu alaihi ya yi min raddi ko? Wannan hadisin an yi wa Imamun Nakhai raddi malam, dan gashi ba annabi da sai matsar da shi baya ko ya ce ya bari sai ya kusa da ruku'u ko. Wannan hadisi ya min raddi malam. Wa an Ahmad, an karɓo daga Imamu Ahmad ma, Imamu Ahmad cewa yi in har mutum ya tsaya a hagunsa sallarsa ta ɓaci, ba yi da sallah. Abinda Imamu Ahmad ya faɗa saboda ƙarfin hujjar waɗannan hadisi, ana ganewa lallai a damansa zai tsaya. Idan wani ya zo ya tsaya a hagun liman su biyu, in ji Imamu Ahmad ya ce sallah ta ɓaci. Wa minha, daga cikin fiqhin hadisin nan akwai bayani akan halaccin wanda bai balaga ba ya je ya kwana a wajen muharramansa, ba matsala ba ne. Ibn Abbas sannan bai balaga ba, yaro ƙarami wanda bai balaga ba, ko da yana da maizi, dan ya je ɗakin ainihin wato kanwar babarsa ya kwana, kuma su kwana ɗaki ɗaya, ko da da mai gidan ma, shi ma gashi can a gefe guda, ita ma a gefe guda, shi ma gashi can a gefe guda, malam ya halatta. Wa minha, daga cikin fiqhin hadisin nan akwai halaccin wato almabitu inda rajuli, shine dai mutum ya kwana a wajen wani mutum, wa ma'ahu ahluhu, tare da iyalinsa. Yaro ƙarami mai maizi ya je ya kwana tare da mutum da iyalinsa a ɗakin, ina fata an gane, ba matsala, ya halatta malam. Wa minha, daga cikin fiqhin hadisin nan an kawo mana falala ta Ibn Abbas. Ibn Abbas an samu ina da falala malam, inda ya je yake mana muraqaba malam, ya je rinka lura yana kula da ayyukan annabi dan ya koyi da shi. Ka san falalar tasa? Tun yana ƙarami, tun yana ƙarami ya fara ƙoƙarin kwaikwayon annabi, ya fara ƙoƙarin ya je nazarin yadda annabi yake ibada dan ya haddato mana. Sannan a wannan hadisi akwai sada zumunci, domin Ibn Abbas sada zumunci ya tafi kuma ma, domin ya kwana a wajen ainihin wato kanwar babarsa, wanda yana nuna malam zumunci da ya tafi tattakar, ko ba haka ba ne? Wannan zumunci ne malam, dan kanwarki, dan yake ya zo gidanki malam, ki bar shi ya rinka kwana, wannan zumunci ne, ba matsala ba ne. Wa minha, daga fiqhun hadisin nan akwai bayanin koyi da ayyukan annabi, tunda Ibn Abbas da ya tashi duk abin da annabi yayi kuma annabi ya ce dan me ba, duk abin da annabi ya malam ai koyi da shi, sai idan annabi ne ya ce kar ku yi, wannan hususiya ta ce. Daga cikin fiqhun wannan hadisi akwai bayani akan halaccin limanci a sallan nafila ma, da kuma ingancin yi mata jam'i, ya halatta. Kun tashi ko biyu ko uku za ku yi kiyamul laili mala, ko za ku yi nafila, an gane ko ku haɗu ku yi jam'in ta, ya halatta. Ga hadisin nan ya nuna, domin jam'i suka yi. Daga cikin fikin wannan hadisi akwai an shar'anta jam'i yana iya kulluwa malam da ƙaramin yaro, amma mumayyizi wanda ba zai iya guduwa ba, shine abin da malamai suka faɗa. In dai ba zai iya guduwa ba, za a iya kulla jam'i da shi malam. Wai ilaihi, wannan shine abin da Imam Shafi'i ya tafi akai, kuma sun ce ba bambanci tsakanin sallar farilla da nafila. Wasu ta suka yi sai nafila, saboda kaga a nafila ya akai wannan abun, an gane. Imam Shafi'i ya ce ba bambanci walau sallar nafila, inda yaro na tsatsi wayayye ko da bai balaga ba, za a iya kulla jami'i da shi, ko kai da shi din, ko kuma da shi da wani balagagge su zauna su biyu a baya, ya halatta mala. Ina fatan an gane. Ya ce wa qala Malikun, Imamu Malik ya ce tana kulluwa ne in a nafila ne, amma a farilla ne ba ta kulluwa. Wa huwa ruwayatun, wannan ita ce ruwaya da aka karbo daga Abi Hanifa. Abi Hanifa ma a wata ruwayar tasa da shi da ɗalibansa sun tafi akan jami'i baya kulluwa da yaro mumayyizi. Sai dai malam ya ce hadisin babun nan hujja ne a kansu waɗannan da suka ce ba su yadda ba. Ga sai na Rasulullah ya kulla jami'i da baba yaro Ibn Abbas, ai bai mai ba, an gane, bai balaga ba. Wannan hadisin hujja ce ga waɗancan Hanafawan, wasu daga cikin Hanafawa da suka ce jam'i baya kulluwa da yaro mumayyizi sai ya balaga. Wa min daga fikin hadisin nan ya halatta a yi koyi da mutum ɗaya ya koyi da wani mutum ɗaya ɗin, an gane, ku biyu ku zauna ku yi jami'i. Sannan wannan hadisi yana nuna mana ya halatta itimami sabiyi, An gane, ƙaramin yaro ya koyi bilbaligin da balagagge, shine abin da Imam al-Baihaqi ya tarjama. Yanzu ƙaramin yaro ne ya zo ya zama mamu, ya koyi da wanda yake balagagge, ya halatta, domin sai na Rasulullahi kaga ai babban mutum ne. Ina fatan an gane ko. Ibn Abbas ya zo ya koyi da shi, ya halatta malam. Sannan daga cikin fikin wannan hadisi akwai inda liman ya halatta ya koya mamu wani abu. An gane, yana sallah, an gane, kaifa ya ƙumu, ya koya mar ya zai tsaya ila jambihi. Kai a matsayinka na liman kana sallah, mamu ya zo zai bi ka, ya halatta nan kar ka ƙyale shi, koya mar inda zai tsaya. Shi ma ba maki gabjejin mutum ne ya zo ya tsaya a ainihin hagunka, koya mar, juyo da shi, ka juyo da shi, ka koya mar, ka ce ainihin wato dama zai dawo. Sannan hadisin yana nuna mana ya halatta a koyi wani abu a cikin sallah. An gane, amma idan abin ya kasance al'amari ne na sallah. Daga cikin fiyin hadisin ya halatta a yi koyi da wanda bai niyyar limanci ba. A nan akwai wanda suke cewa dole sai kai niyyar limanci sannan za a bi ka. A sanda annabi ya shiga sallar ya kulla niyyar za a bi shi, Ibn Abbas kuma ya zo ya bi shi. Saboda haka kakan iya tada sallah da an gane kana tada sallah kuma wani ya zo ya bi ka, ba za a ce sallah ba ta yi ba, kamar da wasu suka ce a sai idan ka kulla niyyar kai liman ne sannan sallah za ta yi. A sallah malam ta yi. Sannan daga cikin fiyin hadisin nan ya halatta a je a kwana wajen malami. An gane, don a ga irin ayyukansa da za a yi koyi da shi, ya halatta. Ina fata an gane, kamar yadda Ibn Abbas ya tafi ya kwana gidan babban malami wanda ya fi kowa ilimi, sai na Rasulullahi, don ya gano irin abubuwan da yake koyi da shi. Wa min daga fikin wannan hadisi akwai neman uluwi a sanadi. Ana buƙatar neman ɗaukaka a sanadi. Me neman ɗaukaka a sanadi? Da neman yaƙini. An gane ko, da kuma yankewa kan hukunce-hukuncen na shari'a, ka samu kaifiya, ka samu taƙiƙi a wajen bin diddigi don kai ma ku koyi ilimin shari'a gwargwadon iko. Wa rafa'ihi, da ɗagawarsa ala darajata habar alwahidi, ya zama ba labarin mutum ɗaya ba ne, har kai ma ya zama labarin mutum biyu, mutum uku. Domin Ibn Abbas zai iya tambayar khalarsa, kanwar babarsa, kan gane, Maimunatu, ya ce yaya annabi yake kiyamul laili? Kuma za ta iya gaya mar, dan za ta iya nazari ko ita su suke kwana tare da annabi, sun ga yadda yake kiyamun laili. Sai ta ce mai Ibn Abbasin, kaji kajin annabi ya tashi ga yadda yake, ga yadda yake, amma sai ya ki yadda ya tambaye ta saboda yana son ya samu sanadin shi ma ya ɗaukaka, a ce daga gare shi za a rawaito. Na fata an gane, yana son ya ƙara samun yaƙini, ya kalla daga gare shi. Malaman hadisi duk suna da wannan. Zaka ji malami a zamanin ya ji labarin hadisin daga wani ainihin sahabi, an gane ko, amma sai ya tashi ya tattaki ya tafi har Madina don ya ji karatun daga wajen sahabin yana raye. Wannan shi ake cewa ɗalabu uluwi sanadi. Da Allah ana ganewa. Haka sai Imamul Buhari, an gane, suna raye sun ji karatun daga wajen wani a nan garin, to amma shi ya ce ya ji shi daga wajen wani, shi kuma a Kaduna, sai ya tattaki ya je har Kaduna don ya ji wannan hadisin. Wannan ana buƙatar sa a hadisi, dan hadisin ka yana ƙara maka ƙarfi a ce da kanka ka je ka rawaito fiye da a samu wasuɗa. An gane, daga wani an wani an wani an wani, rauni yake ƙara yi. Ina fata an gane, fiye da a ce a'a daga kai sai wanda aka rawaito, ko kuma ka je kai tsaye da kai da wanda aka rawaito. Walakin nahu dalaba bi nafsihi. Anan Ibnu Abbas da kansa ya tashi ya tafi ya je ya nema. Dan Allah ana ganewa, ya nemi cewa ainihin wato shi ma bari ya je ya koyo ya gani da idansa ba tare da ya tambaya ba. Wa minha, daga cikin fiqhin hadisin nan, annan nafila, an nuna mana sallar nafila kal farida, kamar sallar farilla ne wajen haramta yin zance, domin annabi bai magana ba. Sallar farilla da sallar nafila duk ba a magana, dan da sai annabi ya magana da ya halatta, ya ce kai ba a tsaya a hagu, jiyo ka dawo nan dama. Amma haka bai magana ba, haka dai ƙoƙarin jawo shi ya dawo da shi ainihin dama, yana nuna mana duk hukuncin su ɗaya. An kiyaye da kyau ko? Yadda aka haramta magana a sallar farilla, haka aka haramta magana a sallar nafila. Mas'ala ta gaba, qala Abu Isa, Abu Isa ya ce wa fil babi, a wannan babi ana Anasin, akwai irin wannan hadisi da aka karbo shi daga Anas. Hadisi ne wanda Imam Bukhari ya rawaito shi ko da Imam Muslim. Shine hadisin da yake cewa anna Rasulullahi salla bihi wa bi ummihi ko, annabi yayi sallah da shi da shi da babarsa, au khalatihi, ko kuma da shi da wata ainihin gwaggwansa. Fa aqama ni an yaminihi, ya tsaida ni a damansa, wa aqama mar'ata khalfana, ya kuma tsaida ainihin wato macen a baya. Wannan ba ɗaya hadisin ba ne, wannan ruwayan Muslim ce, ba ɗaya hadisin da yake Buhari ba ne inda yake cewa ya tsaida mu da ni da wani maraya.
Wannan ruwaya daban ce, waƙi'a ce kala biyu, ba waƙi'a ce ƙwaya ɗaya ba. Haka malamai suka ce. Da Allah ana ganewa, wata rana Annabi ya taɓa zuwa gidan, dan yana yawan zuwa gidan. An gane, masoyinsa ne, suna kulawa da shi, kuma kawunansa ne daman can. An gane, suna ƙaunarsa. Ya je gidan, shine inda ya yi sallah tare da Anas a damansa, ita kuma babarsa ko kuma me waccan Mulaika ɗin nan dai tana bayansa. Dan Allah, tana bayansu. To akwai kuma ruwayar inda ya je ainihin gidan, shine ya ce da ni da wani maraya muka tsaya a bayan Annabi, ita kuma macen ta tsaya a bayan mu da ni da marayi. Dan Allah kuna ganewa, ruwayar ba lokaci guda aka yi ba, lokaci ne daban-daban. Wannan ita ce ruwaya da ta ƙarfafa wannan hadisi na Ibn Abbas ko, domin shi kadai ne a nan, shi ma ya Annabi ya sanya shi mai fa aqamani an yaminihi, yayi daidai da hadisin Ibn Abbas. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisi Ibn Abbas ɗin nan hadisin hasanun sahihun, domin muttafaqun alaihi. Wal amala ala hadha, akan wannan hadisi yake aiki inda ahlul ilmi, a wajen malamai mabota ilimi, min ashabin nabi, sahabban Annabi, wa man ba'dahum, da wanda suka biyo bayan su. Qalu, me suka ce? Sun ce idza kana rajulu, idan mutum ya kasance mal imami, tare da liman, ya koma an yamini limami, zai tsaya a daman liman ne, shine in kubi ne, in dai kubi ne, an gane, to ɗayan zai tsaya a daman liman kuma ka faɗa da ka faɗa. Ai mun yi wannan bayani ko, ka faɗa da ka faɗa. Babu ma ja a fi rajuli yusalli ma ar-rajulaini, haka ne ko? Mu dora ko mu tsaya? Eh, akwai lokacin ko? Haddasana Bundaru Muhammad bin Basharin kenan. Wannan yana daga cikin wanda ainihin manya-manyan malamai ɗin nan, an gane da kyau ko, yana daga cikin ayimma guda tara wanda ainihin ayimma guda shida suka karɓo karatu daga wajensu mubasharatan, an gane, ba tare da wasuɗa ba. Muhammadu bin Basharin kenan, shine aka yi mallakabi da Bundaru. Ai babban malami kenan. In an ce Bundaru Farisanci ne, babban malami kenan. Qala haddathana Muhammad bin Adiyin qala anba'ana Isma'il bin Muslimin. Sai sa wannan isnadin yake da rauni, da'iful isnadi ne, saboda Isma'il bin Muslimin ɗin nan yana da rauni. An al-Hasani an Samurata bin Jundabin qala, Samurata dan Jundabin ya ce amarana Rasulullah, Annabi ya umarce mu, idza kunna salasatan, in har mun kasance mu uku, an ya taqaddama na ahaduna, to ɗaya ya zama yana gaba, mu kuma biyu mu zama muna baya. To kaji, kai kaɗai ne za ka yi sallah tare da waɗansu mutane guda biyu. Shine firrajuli, bayani ne akan mutum yusalli ma'ar rajulaini, da zai sallah tare da mutane guda biyu, ku uku. Yaya za a yi sallar? Ɗaya zai yi gaba, biyu za su tsaya a baya. Wannan shine abin da ya tabbata, shine sunna. An Samurata bin Jundabin, an gane, kale ya ce amarana Rasulullah, Annabi ya umarce mu, idza kunna salasatan, in har mun kasance mu uku ko, ya taqaddamuna ahaduna, ya taqaddamana ahaduna, an ya taqaddamana ahaduna, ɗaya ya gabace mu, ai an ya taqaddamana imamuna, lalle misali man ɗaya ya zamo shine a gaba, mu kuma biyun muna baya. Yace hadisi Samurata bin Jundabin ɗin nan da'iful isnadi ne, yana da raunin isnadi. Saboda me? Li da'fi hifz Isma'ila bin Muslim al-Makki. Isma'il din can da muka faɗa, bin Muslim al-Makki, yana da raunin hadda. Sai dai hadisin sahihun, sahihi ne, amma bi shawahidihi, domin hadisin Anas ɗin can ya karfafe shi. Akwai hadisin Anas, an gane, shine wanda yake cikin Buhari da Muslimu, wanda ya ce me, an gane, da ni da wani maraya mun kasance a bayan Annabi ko, Annabi yana gaban mu. An kiyaye da kyau ko? Da hadisin Jabiru, shi kuma wanda yake cikin Muslim, ina fata an gane, shi ma da ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce in mun kasance mu uku, lallai ɗaya ya gabata, ɗaya biyu su zamo suna baya. Wannan hadisin kaga sun ƙarfafa wannan ruwayar, sai ka ce ita kanta wannan ruwayar, sai ka ce sahihul isnadi. Dan Allah ana ganewa? Saboda haka isnadin da'ifi ne, amma matanin ya inganta, shine ma'ana. An gane, ba sahihul isnadi ba ne, zaka ce da'iful isnadi sahihul matani, haka zaka ce matanin ya inganta, isnadin ne yake da rauni saboda raunin wancan bawan Allah, amma hadisin sahihi ne saboda wannan shawahid din. Anas hadisin sa muttafaqun alaihi, Jabiru Imam Muslim ne ya rawaito. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce wa fil babi, a wannan babi, an Mas'udin, an karbo irin wannan hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud, an ibn Mas'udin, hadisi ne sahihi, wa Jabirin, da Jabiru, hadisi ne sahihi, gashi nan a cikin Muslim. Sannan wa Anas bin Malik, da Anas dan Maliku, hadisi ne muttafaqun alaihi, duk kuma sun rawaito irin wannan ruwayar. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce wa hadisu Samurata, hadisin nan na Samurata hadisin hasanun gharibun, ya ce hadisi ne hasanun gharibun. An gane wannan fa a wata nusaha ce, a wata nusahar an gane cewa yi kawai hadisin ma garibun kawai, bai ce hasanun ba. In ya ce hasanun din eh, saboda wancan raunin wancan bawan Allah sai yasa hadisin ya tashi bai a ce mar ainihin wato sahihi ba, ya zama hasanun. Amma a wata ruwayar, a wata nusar cewa hadisun garibun saboda Isma'il ɗin nan, kaga sai a ce da'ifi ne, wato da'iful isnadi ne. Sai dai kamar da muka gaya ma dai kaga dai hadisin yana da inganci ko. Wal amalu ala hadha, inji Imam Tirmidhi, akan aiki akan wannan hadisin. Wannan hadisin shi ake aiwatarwa malam a yanzu, har yanzu kuma shi muke aiwatarwa. Inda ahli ilmi, a wajen malamai, qalu ga abin da suka ce, idza kanu salasatan, in har su uku ne, qama rajulani, mutum biyu sai su tsaya khalfal imami, a bayan liman, ɗaya sai ya tsaya a gaba kenan. Warwiya, amma an rawaito sabanin wannan batu an Ibn Mas'udin, daga Abdullahi dan Mas'udu, annahu salla bi Alqamata, yayi sallah da ɗalibinsa Alqamata, mutumin Kufa ne, wal Aswadin, da Aswadi mutumin Kufa ne. Kasan duk ɗalibansa na Kufa ne su. Abdullahi dan Mas'ud duk ɗalibinsa na Kufa shi aka fi yadda da shi in ya rawaito karatu daga wajensa. Duk ɗalibin da ba na Kufa ba a yadda da shi. Fa qama ahaduhuma, amma shi da ya tashi sai ya tsaye da ɗaya an yaminihi, a damansa. Wal akharu, sai ya tsaye da ɗayan an yasarihi, a hagunsa. Warawahu, kuma ya rawaito ya ce a nan nabiyin, daga annabi. An soke wannan karatu tun a Maka ne, amma Abdullahi dan Mas'ud haka ya ci gaba da yi, ya ci gaba da yaɗa wannan fatawa, alhali an soke wannan karatun. Abubuwa ne da aka yi su a Maka, irin su taɗabiƙi, duk Abdullahi dan Mas'ud ya ci gaba da yi, an gane, kuma haka ya ci gaba da yi a Kufa ma da ya je sai ya ci gaba da yi. In za su yi sallah su uku, an gane, sai su tsaya a jere, ɗaya ya sa shi a dama, ɗaya a hagu, kamar yadda mata suke ko, ina fata an gane ko, sai ya tsaya shi kuma a tsakiyar su su yi sallah. Wannan an soke shi, daɗin an yi da ya ce rawahu anan nabi, ƙwarai haka ne, ya rawaito daga annabi, amma an soke, kamar su taɗabiki ne ma. Malam ya ce hadisi Ibn Mas'udin, kaga hadisin nan na Ibn Mas'udin mansuhun, an share shi, li'annahu innama ta'allama hadhihi, ya koyi wannan sallan ne minan nabiyin, daga wajen annabi, wa huwa bi Makkata, a Maka. Yace kai wa fiha, amma dai makan akwai at-tadbiqi ma. Tadbiqi shine an zo ruku'u, maimakon a kama gwiwa sai a hada hannayen guda biyu haka, sai a soka su cikin cinya. Ai kun gane ko? To shi ma fa ya ci gaba da yi, ya kuma ci gaba da koyarwa. Shi ma wannan an soke shi tun a Maka, tun a Maka aka yi. Wa ahkamun ukhra, kai da wasu hukunce hukuncen ma, hiya la'ana mataruka, wanda duk an ba su, duk tala-tala duk an yi su da duk an yi su a Maka, amma duk an ba su. Wannan hukuncin ma yana daga ciki. Falan ma qadiman nabi Madina, lokacin da annabi ya je Madina, taraka sai ya bashi. Ba wannan ba ne ma, akwai hukunce hukunce da yawa a Madina, a Maka, duk da annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi su, amma kuma da aka zo Madina aka share su, wasu kuma suka ci gaba da yi. Ina fata ana ganewa da kyau. Wa qad takallama ba'd an-nasi, wasu malamai sun yi magana fi Isma'il ibn Muslim al-Makki ko akan Isma'il ɗin nan ibn Muslim al-Makki. Imam Tirmidhi yana hukunta maka wannan mutumi kenan, min qibali hifzihi, ai ma'ana annahum da'afuhu, sun raunana shi. Saboda me? Saboda sun ce yana da ainihin wato mummunar hadda, baya kiyaye abu sosai. Idan ya kiyaye, in zai kawo sai ya yi ɗan ƙari ko rage, ba yi da cikakkiyar hadda. Shine dalilin da yasa aka ce isnadin damar rauna ne. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya sa masa albarka abin da muka karanta, Allah ka datar da mu, Allah ya jimanci lamarin mu. Na ganin sai mu tsaya nan. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna imsahil ba'sa rabban nasi biyadika ash-shifa'u la kashifa lahu illa anta. Allahumma rabban nasi azhib al-ba's واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء الله يغادر سقما. أذهب البأس رب الناس إله الناس أذهب البأس رب الناس إله الناس أذهب البأس رب الناس إله الناس. اللهم رب الناس أذهب البأس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء الله يغادر سقما. ربنا الله الذي في السماء تقدس اسمك أمرك في السماء والأرض كما رحمتك في السماء فاجعل رحمتك في الأرض. اغفر لنا هوبنا وخطايانا. أنت رب الطيبين. أنزل رحمة من رحمتك وشفاء من شفائك على هذه الأوجاع. أنزل رحمة من رحمتك وشفاء من شفائك على هذه الأوجاع. أنزل رحمة من رحمتك وشفاء من شفائك على هذه الأوجاع. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. آمين يا رحمة.
Ƙara lafiya.